Kuma ba shi da wani bayani na cewa an tuhume shi da laifi na rashin halartar tarurruka na gwamnati. Saboda haka a taƙaice wannan dalilai da suka bayar, muna ganin ba dalilai ne wanda suke da wani hurumi a dokance ba. Kuma sashe na doka da aka ba da sanarwa da aka amfani da shi don cire shi, mun duba wannan sashe, muna ganin fahimtar mu ta lauyoyi cewa ba a bi ƙa'idoji da wannan sashe na tanada ba, wanda an nuna kafin gwamna ya iya aiwatar da wani abu na cire sarki, dole sai an bi tsari da doka ta kafa na bincike da kuma na jin shawarar wato majalisar sarakuna ta jiha. Bisa saninmu ba wani bincike da aka yi, bisa saninmu ba wani taro da aka yi na gayyatar wannan wato majalisar ta sarakuna ta Kano. Inda an gayyace ta, da sarki zai sani, tunda shi ne wato chairman, shugaban wannan ƙungiya ta majalisar sarakuna. To a taƙaice muna ganin wannan abu ne kawai da gwamnati ta zartar ba tare da bin ƙa'ida na doka ba, ko ba tare da kiyaye hakkinsa na ɗan adam ba, wanda lalle tsarin mulki ya ba shi dama kafin aiwatar da wani abu game da shi, dole a ba shi dama ya kare kansa. To wannan ba a yi ba.
Wannan ya nuna za ku ƙalubalanci tuɓe sarki kenan a kotu?
Mu a dokance muna ganin wannan tuɓe sarki bai yiwu ba a bisa doka, amma hakkin gabatar da wani ƙalubalanta a kotu, wannan ya rataya a wuyan sarki. Kuma yanzu haka dai babu wani umarni a rubuce ko ta sanarwa mai ɗau wani mataki akan wannan ba. Saboda haka babu wani abu da muka shirya yanzu da za mu yi.
Ganin cewa ba ku gamsu da matakin da aka ɗauka na tuɓe shi da kuma inda aka kai shi a jihar Nasarawa ba, yanzu wani mataki kuke ɗauka?
Magana tuɓe shi daban, wanda shi ne na gaya ma cewa wannan sai mun saurari umarni daga wajen sarki, amma har yanzu bai ba mu umarni ba. Magana ta biyu ta kai shi wani gu ba tare da sansa ba, ba tare da yardarsa ba. To wannan ya ba mu umarni cewa lallai mu kira hukumomin ƙasa su sake shi kuma ya koma wajen iyalinsa su zauna tare ba tare da wani jinkiri ba. Kuma mun ba da wannan sanarwa cewa lallai in har zuwa wayewar gari ba a sake shi ba, to za mu gabatar da ƙara gaban kotun tarayya.
Ba kwa ganin kamar ɗaukar wannan mataki na zuwa kotu zai ƙara tsawaita al'amarin, musamman ganin yadda harkokin tafiyar kotu suke, sannan kuma an ce wannan al'amari ne da aka saba gani a tsarin wato sarautar gargajiya idan an tuɓe sarki?
Wannan tsarin sarautar gargajiya ba shi da wani tushe a tsarin mulki na ƙasa. Abu ne wanda 'yan mulkin mallaka suka kawo shi a zamaninsu, amma bisa tsarin mulki na ƙasa, na dokokin ƙasa, babu wani hujja, babu wani hurumi da za a yi wannan. Kuma akwai shari'a da aka yi a babban kotun Najeriya wanda ta ƙalubalanci gwamnati kuma ta yi suka kan wannan irin wato wani abu da ake yi, wato a case na cire sarkin Gwandu, Almustapha Jokolo, wanda kotu ta la'anci hukumomin ƙasar nan irin wannan abin da ake yi, wanda shi ma sanda aka cire shi an kai shi ƙasar Nasarawa aka ajiye shi, wanda ya je kotu kuma kotu tabbatar cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, ba cikin tsarin mulki, kuma lallai bai kamata a yi ba. Saboda haka ba wani dalili za a yi wannan.
Akwai ƙararrakin da kuma kuka kai ɓangaren gwamnati kotu tun lokacin da kuke yunƙurin tuhumar sarki da maganar cire shi, da kuma ƙararrakin da aka shigar da ɓangaren sarki a kotu. Yanzu me ce makomarsu?
Wannan ƙararraki da aka kai, galibinsu dama sarki, wanda suka shafi sarki, wato magana ce ta hukumar yaƙi da rashawa ta jiha da ake magana ta ƙalubalanci sarki ko tana zargin sarki da wasu abubuwa. To amma bisa fahimtar mu ba su bi tsari yadda ya kamata ba. Kawai dai watakila suna so ne su cimma wani buri. To shi yasa sarki ya kai ƙorafi kotu don ya kare hakkinsa. Kuma duk inda muka je kotunan lalle sun tashi sun tsaye sun kare hakkin sarki. Saboda haka wanda aka gama an gama su, wanda aka kai kwanan nan za mu ci gaba da yin su har sai in shi mai martaba ya ce a janye cases.
Yayin da kuke ƙoƙarin za ku kai, wato za ku ƙalubalanci tsare sarki a inda yake yanzu, muddin gwamnati ba ta yi, wato ko kuma hukumomin tsaro ba su yi mai da martani ko kuma sun amsa abin da kuke nema ba, Ya zuwa yanzu sarki ya kwana ɗaya da 'yan sa'o'i a can, wani hali yake ciki?
To, ba mu san halin da sarki ke ciki ba tun da bai magana da shi ba. Sai dai mun samu saƙonni daga wajensa, daga mutanen da suke da damar magana da shi ko kuma suka sami wata masaniya game da halin da ke ciki. Ba za mu iya tabbatar da halin da ke ciki ba tun da a yanzu haka ma an ce an ɗauke shi ga wani gu, an kai shi wani gu, saboda mu tabbatar da halin da ke ciki ba. In sannan muka sami jawabi akan wannan, za mu iya sanarwa.
Kamar barista na cewa wurin da aka ayyana mai suna Loko ko gari mai suna Loko inda aka yi sarki, yanzu ba can ake ba kenan?
Haka muka samu labari cewa an cire shi daga nan Loko ɗin an kai shi wani gu, amma ba mu tabbatar da ina kai shi ba.
Daga ƙarshe, wasu za su yi mamaki a matsayin ku na lauyoyin sarki a ce ba ku iya magana da shi ba bayan tafiya da shi da aka yi. Kun nemi ku yi maganar ne aka hana, ko kuma ba ku yi yunƙurin haka ba?
Ta in an yi in kayi la'akari, sun bar nan garin ƙarfe 6 da kusan minti 40 na yamma a jiya. Suka isa Abuja wajen 7 da wani abu. Daga wajen ƙarfe 8 aka ba mu sanarwa cewa sun bar Abuja a motoci, suka yi ta tafiya cikin dare cikin ƙurgumin daji har wajen misalin ƙarfe 2 na asuba. So a wannan lokuta ba mu samu hali mun yi magana da shi ba. To tunda kuma gari ya waye, mun yi ɗan ƙoƙari, an ce inda suke ɗin babu samun hanyar waya. To sai dai muna ƙoƙarin Allah da daga nan zuwa su 'yan awoyi ko zuwa wayar gari gobe, wasu daga cikin mu za mu tashi don mu je mu same shi mu ga kuma halin da ke ciki.
Muna godiya.
Ya muke.